Na rantse da girman Allah, ba yadda za a yi in ce na je Kebbi na dawo na ga rashin tsaro, ni ba zan iya faɗa ba. Dan Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya sa mu samu iyalanmu lafiya, ya tsare mana har hatsarin moto, ya tsare mana na babur. Allah saka wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da alheri.
A bisa girmamawa, wai wannan malamin ba shi da waɗanda suke iya faɗa mai gaskiya ne? Duk na kusa da shi, ba dan Allah kuke tare da shi ba, ba wanda zai iya fitowa ya faɗa mai gaskiya da duk abin da ya zo bakinsa yake iya furtawa? Ya kamata kuna tare da shi, wasu abubuwan kuke kwaɓarsa, ku dinga gaya masa gaskiya. Yana yin maganganun da wani lokacin bai kamata ba. Idan za ka yi tallar Tinubu, babu wanda ya isa ya ce maka ba za ka yi tallar Tinubu ba, saboda ra'ayinka ne, kana da dalilai da hujjojin da kake ga ka gamsu cewar za ka tallata Tinubu. Amma wajen tallata Tinubu, don girman Allah malam, kai babba ne. Bai kamata ka dinga ɗauko wasu abubuwa na son zuciya, na san rai, kana furta wa al'umma. Ka yi wannan furucin, kai da kanka kana sanin cewar wannan furucin ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Ko mutum bai ƙaunar Allah, duk girman aƙidarsa da soyayyar Tinubu da yake, ƙarya yake ya ce arewacin Najeriya da akwai tsaro, especially wannan yankin da ka faɗa malam. Ya kamata muke sanin abin da za mu furta. Aƙidar ka ce, ko ma me ya faru, kai kaga za ka iya tallata Tinubu, saboda haka ka bi hanyoyin da ya kamata ka tallata shi, waɗanda ba sai ka musguna wa al'umma ba, ba sai ka faɗa musu baƙar magana ba. Wannan ita ce gaskiya, kuma gaskiya muke faɗe. Duk kuma wanda zai jawo mu ya ji, in za ka zage mu ma, ka zage mu akan na wani ka ɗora. Amma dai lalle lalle ku na kusa da shi ya kamata ku dinga gaya mai gaskiya. Wannan ba daidai ba ne ba a matsayinka na shugaba jagora.